Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon maudu'inmu na mata a yau. Kamar kullum, suna na Aisha Umar Jajere, kuma ni zan ja ragamar shirin. A tare da ni akwai Malama Hafsa, Malama Asma'u da Hajiya Mamana. Barkanmu da zuwa.
Barka ka dai.
Ya sanyin nan?
Alhamdulillah.
Sanyi yanzu har da iska. Ko ba ku lura ba?
Har da iska. A sosai ma. Gashi murya na ya zama na abin nan.
Iskan da yake zuwa kuma sai ya dinga saka mura. Eh wallahi.
To kullum hanci a bushe, dole a yi mura.
Kullum hanci a bushe.
Sai a yi ta shan tea.
Sai a yi to shikenan, kun ji Asma'u ta ce sai a yi ta shan tea. To shikenan, masu kallon mu, kamar da kuka sani, shirin mata a yau kafin mu kawo muku shi a talabijin ɗinku sai an yi bincike, bincike ko mai zurfi tare da ma'aikatan gidan wannan tasha da mu kanmu baki ɗaya, sai mun tabbatar da cewa abin da muka kawo muku mai inganci ne wanda za a gudu tare kuma a tsira tare. Sannan bayan haka, kada ku manta shirin mata a yau yana zuwa muku a akwatunan talabijin ɗinku a duk lokacin da kuke da buƙata da kuma a wannan manhaja namu, wato Arewa 24 on demand, wanda zaka gan shi a lokacin da ka ga dama a cikin wayarka. To kamar kullum, bari mu ɗan yi duba a jaridar mu na mako. To wai abin da ya ɗore mana hankali wannan makon, ko in ce ja hankalin mu gaba ɗaya, shine yaya za a ce kai da kake kula da gidan mutum kuma a ce ka ƙara kuɗin haya ba tare da mai gida ya sani ba? To wannan shine kalman da Bahaushe yake cewa rijiya na ba da ruwa, guga ta
Guga na
Guga ta hana.
hana.
hanawa.
To wannan jaridar mu na wannan mako, kamar yadda muka sani gaba ɗayan mu, shine mai gida da gidan shi, kisa yawanci yanda suke kowa ya sani. Ba sa bari wanda yake haya a cikin gida ya san wane ne mai gida.
Mai gida, eh.
Na.
Suna saka mutum a tsakani wanda ake kira dillali, kowa ya sani. To wannan dillali sai ya zirim ya je ƙara musu kuɗin gida ba tare da shi kanshi mai gidan ya sani ba. Dalilin haka ya janyo korar shi wannan dillali, ya yi wa kansa sanadiyar neman aikinsa. To na sa akwai dillalai da yawa da suke sauraron mu, idan ma ba su sauraron mu, matansu na jin mu.
Sosai.
Idan ma matansu ba su jin mu, mutane da yawa da suke gidajen haya za mu jawo hankalinsu kan cewa idan aka ƙara muku kuɗin haya, ku tabbatar da cewa kun kai kokenku zuwa wurin mai gida idan da hali.
Kin san wannan shine abin da ake kira zamba cikin aminci.
Ƙwarai kuwa.
Duk wanda yake da dukiya ya ɗauka ya ba wani, ya ba shi amana.
Ya baka amana.
Ko baka ce amana ba, amana ne.
Amana ne.
Saboda dukiya ne na wani ba naka ba.
Haka ne.
Kuma an samo maka hanya ne na rufin asiri na cin abinci. Akwai wanda zaki ga gidan da su suke as the agents of the house, zaki ga su ma ana ba su apartment a wurin.
Haka ne.
Ko kuma in ma irin manyan nan ne, masu manya-manyan estate, zaki ga ɗaya daga cikin estates ɗin da suke managing su ma a nan suke zama. To ai duk wanda ya yi maka wannan ya riga ya gama maka komai.
Saboda su sa ido. Gaskiya.
Ya kamata a ce duk abin da zai faru, musamman abu ne da ya shafi kuɗi, dole it has to go through wannan. To amma inda mutane suke yin cuta kuma kansu suke yi wa shine idan ka ɗauki dukiyanka ka ba su, ka ɗaura su akan ragama, su ne za su tsaya su yi making appropriate decisions as a landlord ko landlady. Ai wani abun ma ba daɗi, yau wannan tenant ɗin ya kira ki, gobe wannan tenant ta kira ki, jibi a ce kaza. So is in order in kika ɗauki wani kika sa
Kika sa shi ma ya
Kika
shi akai,
ɗan samu abun yi?
sa shi ya zamanto cewa aikin shi ne dindindin
Shi ma ɗan
shi ma ya samu abin yi,
shi wannan.
samu abun yi, amma kuma wannan bai ba shi damar cin amana ba.
shi ma aikin shi ne. To amma wannan kuma sai su taking wannan advantage of it,
Haka ne.
Da cin amana da ma rashin tausayi.
su ringa cutar da mutane.
Kin san
Saboda shi wani lokacin mai gidan zai ɗan sassauta.
Sosai.
Amma kai ba kai ka gina ba, kai ba kai abin nan ba, kawai an ɗora an baka amana. Kuma na tabbata mai gidan yana biyan shi.
Haka ne.
Amma still ya deciding shi ma bari ya ƙara nashi da rashin amana da kuma rashin tausayi.
Haka ne.
ai kin san wannan ko?
Musamman a halin da ake ciki.
Ai shi each dillali, idan landlord ya sa kuɗin gida, ya fidda kuɗin gida, a cikin kuɗin gidan da ya sa fa still yana da nashi percentage ɗin a ciki.
For every house.
For every house. Duk dillalin da aka bashi gida, wannan mai gida ya bashi gida, yana da nashi, zai ce ga kuɗin da na yi setting, zan baka percentage kaza akan ci wannan kuɗin. Still ba wannan bai ishe su ba fa.
To kin ga an samo mai aikin yi.
An samo mishi aikin yi.
An samo mishi aiki sosai ma.
To Ubangijin Allah sa kiran ya kai ga waɗanda ake so su
Sai sa za ki ga su ai suna da hazaƙa saboda iya nemo wanka,
Iya
je.
Iya abin da
iya samun ka,
Haka ne,
kake samu.
iya abin da kake samu.
gaskiya ne.
Kuma kin san amin.
To Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu.
Amin.
Amin.
To masu kallon mu, dalilin da ya sa kuka ga na ɗan ja lokaci kaɗan ba tare da na gaya muku maudu'in da za mu tattauna ba, saboda ina so ku samu zama da kyau. Dan maudu'in da za mu tattauna maudu'i ne mai tashin hankali kuma mai matuƙar muhimmanci. Duba da yanayin da muka mai da hankalinmu yanzu a kafafen sada zumunta da kuma social media ya nemi ya Ya zama yana gidan kowa. To shin kuna amfani da kafar sada zumuntan ku ta yadda ta dace? Kuna amfani da ita wajen ci gaba ko kuma ci baya take kawo muku a cikin gidajen ku? Mata da maza, da ku muke wannan shirin, ya kamata ku matso domin ku ji me muka zo muku da shi domin ganin an samu matsala a wannan abin da yake faruwa. Kowa ya sani yanzu wani yayi zan ce ko wani salo muka tsinci kanmu a ciki, sai ki ga mace tana yin content ko tana me ake ce ma abin blogging da 'ya'yanta.
Sosai.
Sosai.
Wanda kuma kowa ya san akwai me zan ce mahimmancinsa, akwai kuma illolinsa wanda kuma sun fi yawa. To amma dai zan so a ce mu fara duba illolin hakan kafin mu kai ga mahimmancinsa, in ma fa akwai kenan. To bari mu fara da ke, Hafsa.
To ni dai gaskiya idan mutum ma ya ce zai bibiyi rayuwa na ta social media, a ina ga ina Kano, shi yana China.
Na'am.
Gaskiya.
Kin gane?
To.
Saboda kwata-kwata abin ma baya tally.
Da yanda rayuwan ki yake tafiya.
Yawwa, personal life ɗinka daban da kuma
Privacy.
Social media daban.
Social media da daban.
social media life ɗinka daban. Inda mutane suke wuce layi, suke crossing boundary, shine ba sa iya jan layi, yawa, thank you, ba sa iya bambancewa.
Bambancewa, okay.
Ko da kana creating content, no matter what kind of content, ke san akwai wanda su nasu content creation din includes yara, ko kuma suna ganin cewa in sun sa yara sun fi samun traction. Masu abinci, masu sai da kayan yara za su sa wa yaransu kayan su yi bidiyo da shi. Masu abinci za su sa 'ya'yansu su yi musu voice over, za su sa 'ya'yansu su taya su yin abincin, duk a sunan content creation.
Content creation.
Za su yi lunch box da lunch packs da waye-waye, su sa wa yaran su uniform, su sa wa yaran school bag, su kai su mota, duk gashi nan.
Yara sun tafi makaranta.
Dole ne whatever you do ya kamata akwai boundary. Nobody is saying dan kina da yara kuma kina so ki abinci, kina so a ga cewa kin sa musu sausages da apples da grapes. Ba wanda ya ce karki if you think that is line inda kike so ki creating content, amma akwai boundary.
Okay.
Za ki iya har ki sa wa yaron ki kaya, ki sa mai school bag, ba a ga fuskan shi ba kuma ba a ga makarantar da yake ba.
Ba a ga address ɗin makarantar shi ba.
In dan ka ga kalan uniform ja da yellow, ba sai in ka ga makarantar ba.
Badge.
Makarantu nawa ne suke da uniform ja da yellow? Kin gane abin da nake nufi? Makarantu nawa ne suke da similar abubuwa? Because waɗanda suke cutar da mutane yanzu ba sai ma wai kin je inda mutum yake ba, through social media za ki iya gane abubuwa da yawa akan rayuwar mutum.
Na'am. Yana zaune.
Haka ne.
Idan mace tana da ciki, suna nuna a social media. Za su saka hotonsu na me ake kiran shi ne wannan abin nan, scanning.
Haka ne. Wallahi.
Pregnancy reveal. Oh.
Za su saka shi wasu har asibitin.
Wallahi. Haka ne.
Follow me, menene, take a day with me on my waye waye, har asibitin zaki gani so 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 scan sun je an je an yi scanning.
On my delivery an je an yi scanning, an yi waye. Har
Ikon Allah.
Yes, har
yaro ya girma ana naɗa
Kin san akwai
yaro ya girma.
mai kamara.
wadda ta windon ta kawai ta yi snapping. Ta saka irin kamar yanzu lokacin sanyin nan, sai ta yi snapping windon ta.
Okay.
Ta saka irin hazo yau ake waye. Kawai sai na ce mata, dama a wancan unguwa kike?
To.
Eh, okay, to kin gani?
Signboard na gano ta windon da ta yi snapping kawai, wani signboard na gano, kuma da yake hanya na ne, so na san hanyar sosai.
To kin gani? Kin gani?
Na ce, dama a wannan unguwa kike? Sai ta ce, na shiga uku, ta yaya kika sani?
To kin ba a'a to.
Na ce mata signboard ɗin kaza kaza kaza.
To kin gani?
So in a way or two muna nuna mutane abubuwan da bai kamata, saboda as much as kowa yana son followers, ba kowa ba ne yake da best interest ɗinka at heart.
Sosai. A wannan haka yake.
Wani yana neman abin da zai ya cutar da kai, kuma ni ina ganin babu ƙarshen cutarwa kamar mutum ya san mahallinka inda kake.
Inda kake, exactly.
Is very risky.
To wato Fatima, dama zan ce kin yi sauri, amma dama akwai tambayar da nake da ita ta dame ni wake musamman.
Kin san, okay. Okay.
A to.
Saboda kin ga yauwa, kin ga wannan fannin kusan zan ce harkar ku ce. Wai shin wannan sana'ar da za ki blogging da yaranki da kuma wanda ba da yaranki ba, shin yana kawo kuɗi ne? Ko menene bambance-bambancen mutum ya sa yara da wanda ba zai sa yara ba? Shine abin da ba mu gane ba.
Kin san kamar yadda na faɗa, komai za ka yi ya kamata ka yi weighing, ka duba ka ga me advantages ɗin, me disadvantages ɗin. In as much as muna gani kamar content da yara ya fi attracting mutane, sannan kowa ya gigice da neman followers, neman engagement, saboda in kana da followers kana da engagement, za ka yi attracting brands, musamman ko brands ɗin da za su zo su yi aiki da yaranka. To amma kuma sai ka duba ka gani kafin wannan lokacin ma da za ka kai level ɗin nan da brands ɗin nan za su zo su yi approaching ɗinka, menene disadvantage?
Kuma an yi dubun kama.
An ma yi dubunka, wani ma har yayi ya gama, in Allah bai yi akwai Hanyar cin abin Yawwa.
Wallahi. Abincinsa wurin ba babu.
So is it, sai ka duba kaga, is it worth it exposing yaranka? Kamar yadda Hafsa ta faɗa, ka sa musu uniform, ga badge ɗin makaranta, ga komai.
Gaskiya.
Akwai wata influencer ɗin da na mata magana, ta sa hoton yaran ta first day at school, waye waye. Sai na ce, "Is it safe for you to be exposing your child school haka?" Sai ta ce min Allah zai kare. Na ce amin. So wasu taimake ka, yawwa.
Ikon Allah. Ta Allah ma ce ai tashin taimake ka.
So tana gani kamar mugun fata nake mata ko wani abu.
Ko kina kishi.
Kina mata hassada.
Kishi to ki hasada me kayi first day at ka hasada me?
Haka mutane suke.
Mutane wani lokacin ba sa zama su kalla implication ɗin abu. Kawai wannan tayi, wannan tayi, ni ma kawai bar. Yanzu abin is so rampant da ko fair ɗin nan za a yi, zaki ga content da yara ake yi saboda a attracting mutane, duk dan ciniki, neman duniya, amma ba sa tunanin in wani abu ya zo ya faru da yaron nan, wani irin tashin hankali za ka zo ka shiga.
Hankali za su shiga.
To Malama Asma'u, bari mu ɗan barke ki huta, mun dawo sai mu fara zuwa gare ki. Masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawar mu ta fara kasancewa, amma a dakace mu, bari mu ɗauki hutun rabin lokaci, muna dawowa. Amma kafin nan za mu kasance tare da baƙuwar mu, wato Fati Abubakar. A dakace mu, muna dawowa. To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kamar yadda muka yi muku alkawari, muna tare da baƙuwar mu na musamman, wato Fatima Abubakar. Fatima Abubakar matashiya ce dai wacce ta shahara a wurin ɗaukan hoto. Wato a wannan ɗaukan hoton nata kite take ƙoƙarin isar da saƙonninta. Za mu iya cewa hoto ne kuma mai magana, amma dai za mu so ku ji daga bakinta. An ce waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi. Malama Fatima, barkanki da kasancewa tare da mu a filin shirin mata a yau.
Barka.
Yauwa, sannu. So masu kallon mu da mu gabaki ɗaya za mu so mu ji shin wace ce Fatima?
To sunana Fati Abubakar, ni haifaffiyar 'yar Maiduguri ce, kuma a can aka haife ni, a can kuma na yi nursery da primary da secondary school har zuwa university.
Masha Allah.
So University of Maiduguri ne, kuma nursing na karanta a medical college. So duk rayuwa na dai a Maiduguri ne shi.
Masha Allah. So babarbariya ce. Masu kallon mu, kun ga zan iya ce muku bayan Fulani ne, so hirar za ta yi daɗi.
Mu ne manya.
Ce madalla. So an ba kin taɓo wani waje wanda yake da muhimmanci. Kowa aka ce kin yi nursing school, wato za a iya cewa ma'aikaciyar lafiya kenan.
Haka.
To sai kuma ga ki tsundum a fagen ɗaukan hoto. Hotunan ma kuma mai magana, wanda za a ce a pictures ɗin da kike ɗauka kike isar da saƙonnin da ya dace.
Haka. Haka.
So me ya ja hankalin wacce take ma'aikaciyar lafiya kuma ta koma, me zan ce ne, ma'aikaciyar ɗaukan hoto, kuma abin gwanin sha'awa? Za mu so mu ji a haka.
Gaskiya labarin dogo ne, amma zan yi ƙoƙari in ba To lokacin da nake University of Maiduguri ina makaranta, da na gama kaman around 2013, lokacin kuma ana hayaniyar Boko Haram tukuna muka samu muka gama makaranta.
A taƙaice, eh, gaskiya.
So da muka gama kuma, da yake a cikin medical college ɗin muna community health nursing, ana tura mu ƙauyuka, muna ganin abubuwan da ke damun mutane a cikin ƙauyuka. Yawanci report muke rubutawa. Sai daga nan za ka gane cewa ko ka rubuta report ma, mutane ba sa gane abin da kake faɗa, ba lalle ba ne kowa zai karanta wannan report ɗin. So daga nan na yi developing interest dai a rubuce-rubuce a kan abubuwan da yake faruwa a ƙauyuka. So daga nan na ce bari in ƙara ilimi in yi masters a public health.
Okay.
So sai na yi applying wani makaranta a London, London South Bank University.
Okay.
Sai in 2013 September na koma makaranta.
Masha Allah.
To da na koma kuma, a can ana koya mana abubuwa kala-kala, especially yadda suke ayyukansu na asibiti. So daga nan muka koyi use of social media for health, which is health communications kenan. So sai na gane cewa su suna using media sosai su yi bayani akan damuwansu a UK.
Gaskiya.
So daga nan na gane cewa mu ma ashe za mu iya Amfani da wannan kamar social media, TV, za su yi billboards kala kala akan su diabetes, su blood pressure hakan nan.
Dama. Gaskiya. Gaskiya, musamman tun da shi ne ci gaban yanzu, social media.
Gaskiya. So daga nan da na koya a can sai na siya camera, sai na je YouTube na fara koya da kaina, na yi googling how to use a DSLR.
Mm.
So daga nan ma na koyi komai da kaina, na ɗauki na siya camera sai in fita ina ɗaukan hoto ina ba da labari haka nan akan rayuwana a can.
Ah. Mhm.
Amma at the same time kuma ana yawan faɗa, sai ka ga news ka ga ana kashe-kashe a Borno, labari dai kala kala.
Mm.
So kuma idan na kira iyayena a Maiduguri sai su ce min eh ga abin da ya faru, amma rayuwan dai har yanzu za ki ga wasu fanni an ci gaba da rayuwan. Yanzu za a yi wani bomb blast haka, bayan awa ɗaya sai ka ga an ci gaba da rayuwa.
To.
So da na dawo daga makaranta na ce to ya dai kamata a ce muna ba da irin wayannan bayani mutane su gane me yake faruwa a Borno State. So duk wannan koyon da na yi a London, sai da na dawo gida sai na ce bari in amfani da camera ina ba da labari, ina bayani akan abubuwan da suke faruwa a ƙauyuka kuma a cikin Maiduguri.
Gaskiya ne.
So daga nan ne inda interest ɗin ya tashi daga nursing zuwa media.
Gaskiya ne. Ya fara. Masha Allah. Masha Allah. To a cikin bayananki, kin yi wani bayani akan cewa kin koma London kin samu admission har kin makaranta kin sake dawowa ƙasarki Najeriya.
Haka.
Wanda abu ne da ake son haka. Matasa a ce ka je ka yi aiki kuma ka dawo gida ta amfana da kai, ba wai ka zauna a can ba. Kin ga wannan ma wani abu ne gaskiya an samu ci gaba sosai. Allah sa matasan mu su yi koyi da haka.
Amin.
To bayan nan akwai wani abun da ya ja hankali na. Kin yi magana akan cewa kin je can kin yi karatu kuma kin ga da kika dawo nan, to duk mabiyanki a social media za su gani cewa abin da kika fi mai da hankali a kai shine tallata abubuwan da yake faruwa wa marasa ƙarfi.
Mm. Haka.
Me ya ja hankalinki ya zama na cewa wa marasa ƙarfi yawanci kike yawan bayyana abin da yake faruwa da su duniya ta gani? Duba da yanayin cewa kuma ke kin yi karatu a waje, za a ce kin ma dai saba da rayuwar jin daɗi. To kuma amma baki mai da hankali akan wannan ba, amma sai kike zaƙulo mabukata, kike nuna me ke damun su kuma menene matsalar da take da akwai wanda ta daɗe ana buƙatan a shiga ciki a kawo musu tallafi.
Mm.
Me ya ja hankalinki?
Gaskiya abin da ya ja hankali na can shine yawancin ƙauyukan da aka yi attacking lokacin a Boko Haram insurgency ɗin, za ki ga sai da helicopter ma ake iya zuwa. So za ki ga mutane ba za su samu zuwa cikin gari har su yi bayani a san me yake damunsu ba.
Gaskiya ne.
So yawanci sai sun fito Maiduguri tukunna ma za a yi bayani a kansu, ko wani organization ya zo yana tallafi ne sai ya recording damuwansu. Amma lokacin kuma da na fara aiki da wani ƙaramin NGO, muna bi ƙauyuka hakan nan, labarin da za ka kawo za ka ga wani na cikin gari baya ji. Shi yasa duk bayanan mu ma focus ɗinmu da hankalinmu yana kan wanda baya da platform ɗin da zai yi magana ya gaya maka damuwansa.
Gaskiya ne.
Shi yasa focus ɗinmu ya je can, kuma muna so dai mu nuna duniya cewa ga abin da yake faruwa. Kuma idan ma tallafin zai zo ma mutum zai gani da idonsa cewa ga abin da yake faruwa a ƙauyuka, sai a yi ƙoƙari ko ta gwamnati ne ko ta NGO ne ko mutane dai haka dai a wasu garuruka akwai 'yan uwansu. Lokacin da nake posting pictures ɗin ma a social media sai wani ya ce maka ya kai shekara 5, wani ya kai shekara 7 bai koma gida ba, bai je ƙauyensu ba.
Allah sarki.
Sai ki ga daga nan idan ya ga hoton sai ya murna ga makarantar da ya je, ga primary school ɗin shi. So labarun dai kala kala ne, muna so mutane su ga abin da yake faruwa a garinsu.
To, da kika yi maganar social media, akwai wani aikin da kika taɓa yi mai suna Beats of Borno, wanda ya ja miki mabiya da yawa, kuma kusan zan ce ba iya area da kike iya ƙasa Najeriya da Afirka ba, a kusan zan ce duniya baki ɗaya an gani kuma an yaba. Me ya ja hankalinki kika yi wannan aikin kuma kika saka masa wannan sunan ma gaba ɗaya?
Gaskiya to da na fara ɗaukan hotuna, idan ba wani babban media organization kake tare da ba, baka da wani platform sai social media. So akwai wani page kuma a lokacin ina following ɗin shi a Facebook ana cewa Humans of New York.
Gaskiya ne.
Yana yawo da camera haka yana tambayoyi wa mutane, sai ki ga labarin rayuwarsu kala kala, mutum ka wuce shi ma baka san me yake damunsa ba.
Mm. Gaskiya.
So na ce ina so in yi irin wannan amma for Borno State, ina so in ji me yake damun mutanenmu.
Ko kai mai kuɗi ne ko kai talaka ne, sai ka ga Boko Haram ɗin nan ya yi affecting kowa. So da na fita ina ta ɗauke ɗauken hotuna, ina interview, in dawo gida in yi transcribing, in yi translating zuwa English, sai in yi posting a social media. Da na yi posting kuma, abin da ya sa na sa Bits of Borno don ya yi rhyming. So kuma Bits and Pieces of Borno State, za ka na ganin abubuwa ƙanana ƙanana da kake wucewa hakan nan a Borno, wani abin gargajiya.
Mm. Okay, okay.
So little bits and pieces of Borno State, daga nan sunan ya taso.
Eh. Mm. Ya taso.
Amma da na fara posting kuma mutane sai suka yi ta sharing on Twitter ne especially, it went viral.
Mm.
So mutane suka yi ta sharing har Turawa suka zo suka min interview, su CNN, BBC, Reuters, abin da ya zo ya zama global.
Mm. Mm. Ya zama global sosai.
Amma plan ɗina dai ba haka ba ne, kawai dai 'yan Najeriya su ga me yake faruwa a garinmu.
Kawai dai kin ɗan yi ne a ga me ke faruwa a gwamnatin Najeriya. To madalla, bari na ɗan barki ki numfasa ki sha ruwa. Masu kallon mu, kuna jin yadda hirar mu ta fara kasancewa da Malama Fati, amma a dakace mu, muna dawowa. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Har yanzu muna tare da Malama Fati 'yar jihar Borno wanda aka fi sani da Bayan Fulani. Kowa ya san Kanuri bayan Fulani ne.
Ba mu yadda ba wallahi.
Kafin ki tafi a nan sai na ɗaura miki takalman ki a kai. To Malama Fati, kin yi magana akan kina zuwa ki ziyarci mutane har inda suke. Ana bombing, ana me zan ce, ana tashin hankali iri-iri, kuma za ki duba videos ɗin da kika yi, za ki tara mutum a hanya ki ɗan ji me yake ciki, ki je kuma har inda yake. To kuma gashi da yanayin hatsaniya da tashin hankalin da ake ciki, wasu guduwa ma suke, sai gashi ke kina kutsa kai kina tambayan mutane me suke ciki, ya ake rayuwa da sauransu, kuma hakan ya kawo an taimaka musu da yawa daga cikinsu. To wani irin ƙalubale kika fuskanta a matsayinki na mace da kuma duba da yanayin abubuwan da yake faruwa?
Hai, ai suna da yawa gaskiya. Har na yi list lokacin na rubuta.
To bari mu ji kaɗan daga ciki.
Sabida yanzu Maiduguri is a very conservative town. As we all know, Arewan ma duka dai kin san akwai religion is very important. So idan ka fara wasu ayyukan, first abin da ma za a ce maka shine wannan aikin maza ne.
Sosai kuwa. Haka ne.
So sai ki ga cewa ana discouraging ɗinka tun da wuri, sai a ta ce ma wannan aikin maza ne, kullum kana aiki tare da maza, wane ne. So wannan shine number one ɗin da na fuskanta. Sai number two kuma, a culture ɗinmu da yake a Kanuri ba mu taɓa ganin mutane da za su ɗauki kyamara haka ai ta yawo ana ɗauke ɗauken hoto.
Mm, gaskiya.
So mutane ba su gane me kake yi ba. So akwai confusion da fari, me amfanin wannan abin da take yi, me za a yi da hoton, ana maganan yunwa kuna maganan hoto.
Mm. Mm.
So abubuwa dai kala kala mutane ba su gane ba.
Mhm.
So and the other reason was da yake ban yi aure ba, sai a yi ta ce ba za ki yi aure ba.
Mm, sarki.
Duka ƙawayenki sun yi aure sun haihu, ke har yanzu kina ta yawo da kyamara, wani irin aiki ne.
Mm. Mm.
So maganganu dai da yawa suka taso. Amma a hankali sai mutane suka zo suka gane amfanin media. A lokacin da wannan ya canza kuma sai da Turawan suka zo suna ta emphasizing ga wannan aikin na da amfani, ana ganin labarun da ba a gani.
Mm. Mhm.
Kuma lokacin kuma jaridun da suke magana akan Boko Haram, sai ki ga yadda ake rubuce-rubucen yawanci akan mutuwa, wannan ya mutu, an yi bomb blast a can, sai ki ga labarun duka dai bad stories ne akan rayuwarmu.
Ba daɗi.
So amma kuma at the same time Maiduguri wuri ne wanda za ki ga abu ya faru, in the same hour mutane sun ci gaba.
Mhm.
Yanzu za a yi bomb blast a kasuwa, ka dawo bayan awa 2 mutane sun ci gaba da rayuwa. So irin wannan labarun ne ya sa ya yi pushing ɗina ma na ci gaba duk da dai ƙalubalen da nake gani. Na ce gaskiya bayanin ya fi duk abin da nake facing, kawai na ci gaba.
Gaskiya. Gaskiya.
Kuma the other reason ma was aiki ne wanda akwai yawan tafiye-tafiye.
Mm.
Sai a ta ce maka ke mace ki yi nan ki yi can, ba kya tsayuwa wuri ɗaya, ku je ku sauka hotel, ku ce conference. So zato dai kala kala, maganganu kala kala, ana maka kallon yawo, abubuwa dai da yawa na fuskanta.
Mm.
Kuma maganan kuɗi ma dai yana ciki, da yake cameras ɗin they are very expensive.
Expensive gaskiya.
So lokacin da na fara camera na ɗan ƙarami ne, bana iya Affording babban, ba ni da kuɗin da zan siya irin manyan equipment ɗin nan. So a hankali as time went on shine hakan ya faru.
Mhm.
Amma na fuskanci abubuwa da yawa gaskiya.
Gaskiya.
A social media ma mutane su ce mun kin yi nursing, ai akwai kuɗi a nursing, me zaki a media, kin ɗauki hoto kina ta yawo, asaran karatu, wane ne, abubuwa da yawa da yanzu na buɗe Facebook ma sun ɗan canza, amma duk dai sai ka samu wani da zai yi maka wani irin magana.
Mm. Eh, ƙwarai. Mm. Ayya. Wayyo. To kin yi magana akan ƙalubale, ko in ce kin ɗan taɓa mana kaɗan daga cikin ƙalubalen da kike fuskanta a wannan fannin naki na ɗaukan hoto.
Mm.
To hoto ne kike ɗauka amma kina isar da shi da saƙonni da yawa yanda mutum zai fuskanta.
Mm.
To kina ga a wannan ɗaukan hoton za a kawo ɗauki, ko in ce za a kawo agaji da kuma ƙarshen taimako wa marasa lafiya da muke fama da shi a jihohinmu na arewa musamman da kuma Najeriya baki ɗaya? Kina ga ɗaukan hoto da kyamarori da midiya da ake amfani da shi, kina ga idan an ci gaba da amfani da shi zai kawo ƙarshen matsalolin da muke fama da shi ta fannin lafiya?
Zai dai taimaka gaskiya. Kin ga yanzu mutane idan ba a kawo musu irin wannan bayanin ba, ba za su taɓa sanin cewa ga abin da yake faruwa ba. So it's very important a ce a kawo irin wannan hotunan ka gani. Wani ma za ki ga yawanci lokacin da nake sharing hotunan a Facebook, a Twitter, sai ki ga mutane sun mun message suna neman NGO da za su ba da kuɗi. Wasu ma har a su Ingila ma za ki ga yara ƙanana sun yi fundraising a makarantunsu su tara kuɗi, wasu ma su tura toys, abubuwa kala kala dai muke gani idan muka yi posting hotuna.
Mhm.
Yana da amfani sosai kuma muna so dai yawanci za ki ga history ɗin Nigeria or history ɗin Africa mostly sai ka je Turai kake samun wasu documents, wasu hotuna, wasu takardu. So ba mu tara ba mu da kanmu. So duk wayannan hotunan ma kuma zai mana amfani nan da shekara 20, 50 za mu iya duba mu ce ga a wannan lokacin ga abin da ya faru.
Gaskiya.
So banda ba da information ma, aikinmu ɗin is part of history. Muna so muyi compiling histories ɗin mu ce a Bama ga abin da ya faru, a Kala Balge ga abin da ya faru. So muna da hotuna, ba sai mun je museum a Turai ba muke ganin abin da ya faru da jama'anmu. So gaskiya it's a very important profession.
Gaskiya ne, haka ne. Duba da yanayin abin da kika faɗa mai muhimmanci akan history ɗin nan. Gaskiya ne, mu Afirka ne amma yawanci history ɗin mu ba mu da shi. Gaskiya kowa ya san da wannan, haka ne. To mu ɗan yi duba ta ɓangaren yanda aka samu sauyi a komai. Idan kana yi, za ka so ka samu cewa akwai wasu da suka samu ci gaba ta ɓangaren ka. Akwai mutanen da suka samu canjin rayuwa ko ci gaba ta sanadiyyar wannan aikin da kike na ɗaukan hoto?
Gaskiya akwai mutane da yawa. Yanzu akwai lokacin da a 2016 na yi posting wani yaro yana maganan cewa yana so ya koma makaranta.
Mm.
So wani doctor ne a UK ya mun magana ya ce yana so ya biya masa school fees. So muna ƙoƙari muna pushing haka har yaron nan ya gama diploma yanzu. So za ki ga yawanci stories ɗin da muke posting mutane sai su tura kuɗi, ina so in sa wannan a makaranta, zan biya kuɗin asibitin wannan, ina zan samu account number ɗin wannan zan tura mashi kuɗi. So yaran da muka sa a makaranta ma suna da yawa. Har yanzu kuma muna follow up muna ganin ya suke ciki.
Mhm.
So za ki ga canji kala kala har sai ya sa maka hope a rayuwanka cewa har yanzu akwai mutanen kirki. Da yake a Borno za ka na ganin abubuwa kala kala sai ya sa ka ji haushi, ka rinƙa ji kaman ba hope. Amma wata rana idan aka yi irin wannan taimakon sai ka gane cewa har yanzu mutane suna da zuciya mai kyau kuma suna so su kula da mutane. So na ga changes kala kala tun da na fara aikin nan kuma yana sa in gane cewa abin da muke na da amfani.
Hmm. Kin samu dama, mutane da yawa da suke bibiyan ki da ma waɗanda ba sa bibiyan ki yau za su fara. Ga filin nan zan baki na 'yan mintoci kaɗan. Ina son ki ba wa matasa da kuma 'yan uwanmu mata masu daidai shekarunki da ma waɗanda suka fi ki da ma waɗanda ba su kai ki ba shawara a taƙaice. Sannan kuma ina son ki ƙara mana da wata baiwa da Fati take da shi wanda babu wanda ya sani. Don wannan abubuwan akwai wani baiwa a ciki, muna son mu sani. To sai kuma bayan nan ki ɗan ƙara mana da akwai wani project da Fatima take da shi, Fati take da shi nan gaba. Muna son mu sani meye project ɗinki nan gaba wanda yake da shi wanda al'umma za su ƙaru da kuma dai sauransu. Ga wajen nan na baki.
To gaskiya yanzu dai abin da nake so in faɗa wa matasa a Arewa, mun shiga rayuwa ne wanda ba makaranta kaɗai ba ne zai taimaka maka.
Mm. Mm.
Dole a ce kana da wani aikin hannu ko wani sana'a da za ka ƙara a abin da ka iya a makaranta. Kuma yanzu a media da social media ɗin nan shi ma babban opportunity ne idan ka koyi abubuwan nan, ko e-commerce business kake yi online, ko kuma kana wani TikTok ko kana wani content creation.
Gaskiya. Mhm.
Akwai abubuwa da yawa, akwai opportunities a aikin hannu. So muna encouraging dai yara a shiga aikin nan na photography ko filmmaking, especially a arewa za ki ga Kannywood ne kawai yake da ƙarfi.
Mhm.
Muna so wasu states ma a ɗan yi da gaske. Ga Arewa 24 ma za ki ga kuna Kano, mu ma muna so muna da shi a Borno.
Gaskiya.
So muna encouraging matasa dai su shiga aikin media sosai, sabida kamar yadda na faɗa akwai aspect ɗin information, ba da information, and then kuma history ɗinmu ma is important.
Mhm. Mm. Mm. Haka ne.
Dole mu zauna mu yi documenting wa'annan abubuwan.
Mhm.
Kuma abin da nake so a arewa shine yawancin ana da kuɗi sosai, ba laifi, alhamdulillah.
Mm. Alhamdulillah.
Ina so ne wanda suke da shi, suke da ƙarfi, su ma su sa hannu.
Mm.
Don wani ma za ki ga yaranmu da suke so su koya, sai ki ga ba su da inda za su je ko ba su da kuɗin da za su je makarantun nan su fara irin wannan koyon.
Mm. Mm.
So muna so ne a ɗan sa hannu a buɗe
Gaskiya ne. To kuna ji dai. Mm.
Sai kuma yanzu project ɗin da nake yi shine na buɗe wani arts foundation a Borno State. Muna koyar da photography da filmmaking.
Mm. Mm.
Muna yin workshops sosai a Maiduguri. Yanzu muna koyar musu ɗaukan hoto. Kuma office ɗinmu da muka buɗe, we were lucky MacArthur Foundation sun yi funding ɗinmu.
Mm.
Mun samu cameras da su laptops da internet.
Masha Allah. Mm.
So office ɗinmu is available ma for koyarwa.
Daidai kenan.
Yanzu next month ma za mu yi wani workshop.
Mm.
Muna buɗe applications online, sai ki ga mu samu kusan mutane 300.
Wow.
Kuma slot ɗinmu is 35 or 25 sometimes. So koyarwar mutane suna da interest, kuma mu ma we are available to teach.
Wayyo.
Yanzu muna projecting dai, muna so mu fara aiki da gwamnati ko da organizations ɗin da suke so su yi empowerment programs sabida mu yi koyarwa, especially in the media.
Mhm.
So our project is ongoing, insha Allah, and we hope that there will be sponsorship.
Yes. Insha Allah. Eh, insha Allah. Sai kuma muna son ɗan jin wannan talent ɗin. Wannan hidden talent ɗin.
Na iya waƙa.
Ah, kun ji Kanuri ta iya waƙa.
A wasa nake.
Wow! Da gaske?
But no, not really.
Ah, okay.
I think my hidden talent
To.
is the fact that I can write a little. Ina ɗan rubuce-rubuce hakan nan. Na ɗan yi columns ma kaɗan a Daily Trust. Ina so in ci gaba da wannan talent ɗin. So possibly ina so in fara irin ko creative writing workshops hakan nan, in ƙara wannan talent ɗin saboda ni ma in zama novelist.
Mm. Gaskiya ne. To masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawar mu ta kasance da Fati mai ɗaukan hoto mai magana da kuma videos da sauransu. Kun dai ji ƙalubale ta fuskanta da kuma ci gaba da aka samu da kuma abubuwan da za ta ci gaba da shi nan gaba, wanda za mu ce abu ne gaskiya wanda kin zama ɗaya tilo a cikin mata, zan ce ire-iren ki ba ku da yawa a arewa. Allah ƙaro mana irin ki da yawa.
Amin, amin.
To da haka zan ce miki muna godiya. Allah ya kai ki gida lafiya, kuma muna fatan mu sake kasancewa tare da ke a wannan tebul ɗin namu na mata a yau. To ki gaida gida, mun gode sosai yawa.
To na gode sosai.
To masu kallon mu, za mu yi wa baƙuwan mu ban gajiya, sai in ce kuma a dakace mu, muna dawowa, za mu ɗauki hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, barkamu da dawowa. To na san dai an ilimantu.
Gaskiya.
Kin ganta dai matashiya ce kuma daga arewa take, abubuwan da dai yawanci gaskiya ban fiye samu a arewa ba.
Gaskiya ne.
Kuma ni abin da ya ja hankali na akan ta babba na faɗa shine, kin ga ta yi aikin da ya kamata ta zauna a ƙasar wajen. Kin gane, amma kin ga bata yi ba.
Amma ta dawo gida.
Sai ta nemi ta dawo gida Najeriya ta ba da gudunmawa.
Ta ba da gudunmawa, gaskiya ne.
Wanda kuma kin ga gaskiya dole mu yaba mata.
Gaskiya.
Ana samun irinsa amma gaskiya ba su da yawa. Kuma ki duba jihar da ta fito ana tashin hankali,
Ba su da yawa.
Haka ne.
guduwa ake yi. Amma kin ga ita sa kai take tana ba mutane taimako.
Wallahi.
Ban san ko akwai abin da za ku ƙara mana ba a gurguje kafin mu koma maudu'in mu. Ko babu?
A'a, ai ta riga ta yi magananta da kanta ita.
Gaskiya. Sai dai mu ƙara mata ƙwarin gwiwa.
Gaskiya.
Gaskiya.
Gaskiya ne. To kin ji ƙarin, mun ƙara miki ƙarin gwiwa daga nan teburin shirin mata a yau.
Mata yau.
To.
Maganan da muke yi, mun mai da hankali akan illolin tukunna kafin dai mu duba, amma Fatima, akwai magana da kike dire da shi akan ke da Hafsa, lalle a Japan Race. To wai idan banda abin da nake so ki duba mana shi, Asma'u, idan banda halin rashin tsaron da muke ciki na sace-sacen da ake da rashin zaman lafiya, is it allowed mutum ya yi haka da yaran shi?
It's not.
A bar a ce muna zaune lafiya lau.
It's not. Ai media da yake ganin shi, akwai media ethics, akwai media law. Akwai abin da baka karya doka ba, amma ethically bai kamata a ce ka yi shi ba. Kin gane? Based on perspective ne. Dan an ajiye sai a ke za ki ga maybe from your own perspective za ki ga cewa ai ba daidai ne, shi kuma from his own perspective zai ga. Amma media, akwai kuma media law da shi kwata-kwata ba bai kamata ba. Kuma yara, exploitation din yara yana cikin media law. Bai kamata a ce shi yaro ko da akan me, no matter what whatsoever, bai kamata. Kawai ku bar yara su zama yara.
Da bai da wayan da za a tambayi
Haka ne.
Ku
ra'ayinsa.
Kin san that's one thing celebrities ɗin kudu suke da yaransu, za su ce ba sa son su sa yaransu a media until sun kai age ɗin da za su deciding ma kansu whether suna so
bar yara su zama yara. Eh, kin gane? Ku bar shi wannan
Ko ba sa so.
ko ba sa so.
an yi shi ne, zaki ga ko akan abu ne aka yi ma yaro, zaki gani wa'anda suka yi karatun suka san me suke, zaki ga ba za su sa hoton yaron ba.
Haka ne.
Haka ne.
Haka ne.
Ba za a sa hoton yaron ba.
Haka ne.
Ko za a yi interview, zaki gani it is not allowed ka sa yaro a irin wannan spotlight ɗin.
Haka ne.
Saboda kin gane, abu komai lokacin shi a yi shi.
Ai akwai evil eye, gaskiya ne fa ko?
Akwai evil eye.
Lokacin abu ma ka yi shi.
Haka ne.
Lokacin ba ka ce aka exposing yaro to certain wasu abubuwan da shekarun shi bai kamata ya kai ba.
Bai kai ba, haka ne.
Ka bar yaro ya yarintan shi, ya yi wannan ɗin shi, kin gane?
Allow a child to be a child.
Ka bar yara su zama yara.
Kin san wani abu ko?
Hafsa, a ƙara mana, amma a ciki ina so ki tafi mana enough is enough ɗin nan da ake ta cewa.
Ah.
Yes, an ce ana ta sace mutane a arewa ne, haka ne abin da gaske ne? Kuma an ce 'yan siyasa suna amfani da wannan damar ganin sun karɓo yara. Sai ai ta yabawa, ai ta yabawa, kuma bayan akwai waɗanda ba su da power ɗin su zo social media su yi magana, kuma su ma ana sace musu nasu iyalan. To amma menene gaskiyar lamarin da dai abin da zaki ƙara?
Kin gane ko? The thing is, yanzu saboda a san ka, ba abin da mutane ba sa yi.
Okay.
Wasu ma it's not just about the money, ba don kuɗin ba. Saboda kawai in sun fita, kin gansu ki
A
A
ce wannan 'yar
gane su.
gane su.
wane ce.
Ko clout chasing ne.
Yauwa. A'a, wannan ai wance ce. Wannan kyakkyawan yarinyar nan ai 'yar wance ce.
Public figure.
Tunda yawanci ma za ki ga ai a 'ya'yan nasu ma akwai wanda su zaƙulowa suke yi. Sai su zaƙulo wanda sun fi kyau. Yes.
Ikon Allah.
Sai su zaƙulo wanda they are more camera friendly a cikin 'ya'yansu.
Sun fara tallan yaran su kenan fa.
Su zo su yi wannan content creation ɗin da su. Kuma ba mata kaɗai ba ne suke yin wannan abin, har maza ma suna yi. Maza ma suna yin abu, za ki ga ko a mota ne da su da 'ya'yansu, ko in sun je shopping, ko kuma a suna wasa, ko sun je park da 'ya'yansu, duk za su yi video su yi posting to show cewa su they are lively parents or they are good parents, irrespective. Duk abin da kai ko akwai wanda shi kuma he's gaining from wannan abin da kake yi. Ko da kai ka yi shi ne don haka ko ba don haka ba. Kamar yanzu yana ka faɗa da ake cewa akwai wa'anda su dan sun yi rescue yaran su suna gani it will add wani popularity to them. But it's true.
No, ai dama za a use ɗin shi as political wannan ne.
Inda ba ku yi exposing 'ya'yanku to the extent da har aka sace su ɗin ba, yaushe
In the first place.
In the first place.
zan zo gidanki nan yi rescue 'ya'yanki? Ai you had to expose them to wannan abin da ya sa har aka sace su, sannan shine.
To amma kana ɗan adam, kina nufin Hafsa ba ni da 'yancin da zan yi wannan abin har ita gwamnatin ta shigo lamari na ta kawo min ɗauki? Ai gwamnati na ce, kuma alhaƙu ne akan ta ta taimake ni ko?
Ai
But
Bari ki ji ko?
kafin ma magana, a'a, kafin ma,
why is it that ba kowa ake
Sai da aka sace.
a'a, a'a.
taimaka ba? Bari ma ki ji.
To
Why is it that ba sai kowa ake taimaka?
Sai wanda ya
Sai wanda
yawwa, to kin
yi faka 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 ba
ya yawa, wanda an san shi,
sai
maganan da ya
maganan
wanda ya san idan
duniya.
ya je
an zo
Mai ƙosai za a iya sace wa mai ƙosai 'ya'ya.
viral. Ba za ki ji maganan ba.
Wa ya ji? Ko masu siyan ƙosan a wurinta ba za su ma damu cewa wai an sace mata
Ba mai ji.
An sace
'ya'ya ba.
Ya
Sai
mata yara ba.
Matsalar
‘ya'yanta,
dai kawai a yi
shine mai ƙosai
ita
magana ta fatar baki.
ta daina ƙosai.
kanta mai ƙosa ana iya ɗauke ta idan aka zo yau gobe ba a ganta ba, wannan ta daina yin ƙosai,
Sosai.
Sai a nemi wata
Amma in
ko ina ta tafi
mai ƙosan.
yau aka ce ai kai kana tallawa wannan brand ɗin, a'a, you are very popular on social media, an sace maka 'ya'ya.
oho, ba mai sake ganin ɗanta.
Su kansu su Fatima da suke blogging ɗin ma, ai they prefer to blog na wa'anda in an sace musu 'ya'ya ai na yi posting.
Masu creating content ɗin wasu.
Yes. Su kansu bloggers ɗin. In yanzu mai ƙosai ne aka sace mata 'ya'ya ko kuma aka sace mai ƙosai, they will not blog about it.
To yanzu kin ga A haka ne.
No, kin gane?
Amma they will blog more about
It depends.
Trendy stories.
wa'anda they are very popular, wa'anda in ma sun yi posting, su ma traction ɗin will come to their own page because they posted about this kind of person.
To kin ga yanzu wannan me zan ce, yaƙi ya rage gare mu, tunda za a ce shi talaka ba za a ji ɗaukinsa ba har sai yana da smart Me yake da suna waya a hannu ya shiga kafar sada zumunta an san shi kafin nan za a iya kawo mai ɗauki idan wani abu ya same shi.
Ƙwarai.
Kin ga muna cikin halin ha'ula'i.
Aisha, wani abin zamani ne fa ya kawo shi.
And kin ga sadly su kansu politicians ɗin suna yin wanda suka san is of advantage to them.
Za su using shi as political prop ba?
Eh, yes,
As
Yes.
but it's not their fault.
Dama.
yes.
Me, I don't blame them.
Ni ma I don't blame them.
It is. A'a, ki san me yasa zan blame in su? Saboda let's be honest. Insecurity nan da wannan ɗauke-ɗauken laifin su ne in the first place.
Yes.
Then Asma'u, in
Su suka samu a ciki.
Haka ne, gaskiya ne.
Kin gane?
laifinsu ne, effort ɗin in rescuing should go to everybody, ba wai wanda nasu ya zama viral ba.
A'a. To I still, that is why you have to blame them.
Haka ne.
Muna cikin ƙasa ne da everything sai ka yi makanka.
Kun ga ko, bari ku ji da Allah da Annabi. When it comes to politics, the only thing permanent is interest.
That's just it.
Haka ne.
What do I stand to gain?
That is the only thing permanent. If I'm a politician and I'm the reason why kids are being kidnapped, But what if I rescue those kids, it will make me more popular?
Then you
That's what I
Yes.
so ka sa ni a wuta, ka tsamo ni, ka ɗauki hoto da ni cewa ka tsamo ni a wuta ta.
will do. Eh? Yes.
Wato kasa na wuta.
When it comes to politics, the only thing permanent
To ai that's the thing ai.
Gaskiya abun har ga Allah abun akwai cin rai.
is interest. Wannan shi wani abu ne ma da za mu, in fact, amma ajiye shi kawai
Akwai cin rai.
To kin ga
Kuma
a gefe.
wannan
ai ta
We can't change it.
again?
parading in ka a bakka ma ka je ka huta, bayan an sace ka ba za a bakka ba, ai ta parading ka ana hoto da kai.
To, ba.
Kin ga wannan ya daɗa zama abin nan jan kunne ga mutane kenan.
Yes, sosai ma.
Do what you can kai protecting kanka da family ɗinka. Because the truth is nobody cares as much,
Nobody.
Nobody cares.
nobody cares. Kowa interest ɗin shi yake karewa. So kai ma ka kare naka interest ɗin. Followers is not everything.
It's not.
Content is not everything. Kuɗin social media is not everything.
It's not everything.
Before you do something, weigh it ka gani.
Kin ga kuɗin ma ko da Allah ina yake?
To Hafsa, mu ɗan leƙa mana ƙasashen mu ɗan leƙa
Akwai fa.
A banda na ba irin wa'annan yaran ake sawa ba
mana, mu ɗan leƙa mana
Oh.
a brands.
ina kin san Allah kuɗin akwai shi amma yanzu kuɗin da za a nema idan an ɗauki yaron ai baki da shi.
Wala baka da shi.
Kin gane? So yanzu mu ɗan leƙa mana ƙasashen mu na waje suna yin wannan abun ba wai ba sa yi ba ko?
Wala baka da shi.
Suna yi.
To menene alfanun shi?
Kin gane ko? Marketing ko kuma in ce normal brand promos ɗin nan da advertisements, akwai abubuwan da of course you get what you want with wannan yaran.
Influencing.
Kin gane? Akwai brands ɗin da in ba yaro ɗin suka sa a talla ba, ba za su samu abin da suke so ba. Maybe dama su abubuwan da suke siyarwa amma
Tunda ba za
Na yara ne.
na yara ne. Kin gane? But akwai age ɗin da ake duba, kuma akwai boundary, akwai ma irin yaran da ake sawa. Sannan kuma ai akwai matakai da ake bi. Just because you make videos da yaranki does not mean da ni ina sai da kayan yara ko kuma ina yin me sunan shi wando or something that has to do with yara kawai zan ɗauki yaranki. No.
To masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawar mu take kasancewa inda muka dirfafo shin menene illolin waɗannan abubuwa da iyaye ke yi wajen tallata 'ya'yansu domin samun followers da viewers da kuma neman suna ma saboda zamani. A dakace mu, muna dawowa. To masu kallon mu, barkamu da dawowa, da fatan kun numfasa kuma kun sha ruwa kamar yadda mu ma muka ɗan numfasa a nan kuma muka ɗan huta. To ƴan uwana, barkamu da dawowa. A hankali a hankali dai gashi har mun gangaro fagenmu na shawarwari da kuma duba.
Barka ka dai.
To a cikin shawarwari ban san ko za ku dinga yi kuna ƙara mana akwai shin akwai alfanu, menene alfanu? Ni fa ban ma gan shi ba fa.
kuɗi ne fa.
Ni fa ban ga alfanun ba gaskiya.
Kuɗi ne sai suna. Kuɗi ne sai suna, amma kuma kin ga kamar ɗazu da kike magana kika ce in aka tsallaka ƙasar waje.
Ni dai gaskiya ban gani ba. Har yanzu na gama duba na duka. To.
Kin gane? In suna yi da yaransu.
Suna yi.
Amma in za ki lura suna creating, suna haɗa wuri ne da shi ya zamanto in za a yi duk wani bidiyo da waye da waye, shi wurin ake zuwa.
Sosai.
Kin gane? Za ki je gidan mutum, za ki ga yana da nashi studiyon da kayan ma da za a je a shiga wurin. Kin gane?
Oh haba.
Eh, da za a yi creating, ba duniya ce kuke son a nuna muku, za su haɗa wata duniya ce daban da bai haɗa komai
Sosai.
Da nasu ba.
da na duniyansu ba. So koma mai kaje kana tarawa, kana waye kana waye, ba nan ba ne. In suna gamawa kuma a cire shi, kaman costume ne aka sa, a cire shi
Sosai.
Kuma kamar in ƙara akan yadda ta faɗa, kamar idan ban manta ba na taɓa ji ko in ce na taɓa karantawa akan cewa har sai ma an je kotu an yi legalizing
a juya a je a ci gaba da rayuwa, a koma normal rayuwa.
Sosai.
cewa yaron ɗin zai riƙa fitowa a TV ko zai dinga fitowa a social media, da kan cewa yaro ko da ya girma ba zai iya kai iyayen shi ƙara kotu ba. Tunda kin san su a can suna da wannan daman.
Kin ga ko? Akwai wani abu that our people, namu mutanen, they fail to understand. Ba fa kowane yaro ba ne ake sa shi in the media industry. Ai akwai talents ɗin da ake sorting out A yara. Kamar yanzu a ce yaron da is very vocal. Kin gane? Akwai yaran da they have flair for magana ko kuma they have flair for English misali. In kika ce cup, maybe ita yanda za ta faɗi cup ɗin sai ki ji shi yauwa, kamar ke baki iya ba.
Kamar ke biki iya ba.
So irin wa'annan ana sa su, eh, ana ma sa su saboda a yi encouraging sauran yara.
Mhm. To ya kamata a sa su?
Talent ɗinsu kuma.
Kin gane? To amma content ɗin da ake creating with irin wa'annan, they are children friendly contents. Content ɗin da zai attracting 'yan uwansu yara.
Yawwa, kin gane? Yara ne, yara. Target audience ɗin yara ne.
Amma wa'annan za ki creating adult content with a child. In wani ya ga 'yar ƙaramar aiki ya yi sha'awanta kuma fa.
It doesn't make sense. Doesn't make sense. Kuma ki ce ya bi miki yarinya ya rashin mutunci.
Amma in aka yi content ɗin da it relates to yara saboda wannan talent ɗin da aka gani a tattare da ita.
Gaskiya. Gaskiya.
Wani art ne, wani she's vocal. It's not about their physical appearance. Ba a so ma ka sa yaro tun yana ƙarami ya zama aware of whatever physical appearance da Allah ya mishi, ba a so saboda it will damage tunaninsu and even their
Da yake da shi. Haka ne.
Da wuri.
self-esteem. Shi yasa zaki ga wasu in suka girma suka zama 'yan mata ko kuma suka ga samari, sai ga suka zama samari, they are full of themselves saboda suna gani they have wani abu.
Su ta tsarguwa.
Intellect ake duba. Su turawan da suke yi, ki duba za ki gani mana, ai yaran ko abu ne da ya danganci being vocal ko kuma abu da ya danganci rubutu ko kuma ya danganci art ko ya danganci wani abu da ya ke tare da ilimi.
Ko karatu.
Amma dan kawai kina abinci ko kuma kina ɗinki ko kina wani waye, kawai sai ki dinga sa yaran ki, an jima kuma an zo an yi wa 'ya'yanki wani abu, ki ce wayyo Allah, wayyo annabi, bayan ke ce kika tura su wurin wannan abu.
To Fatima, gare ki.
It doesn't make any sense.
Kin san wani lokacin
Duba da yanayin, sai ki ƙara mana da shawara, duba da yanayin da muka tsinci kanmu, muna addu'a muna fatan Allah ya fitar da mu ba don halin mu ba.
Amin. Amin.
Sai a yi kira ga iyaye musamman mata cewa gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah, sai mu kiyaye saboda mu zauna lafiya.
Sosai ma.
Kamar yadda kowa sanin Allah baka 'ya'ya, baka su ne amana
Amana.
gaskiya
a hannunka.
as much as mutane believe ni uwar yaron nan ce, duk duniya babu wanda zai so wa yaron nan abun da
Alheri kamar yadda
Abin da na
na so yawa, but yanzu muna rayuwa ne a lokacin da you have to take a step back, ki weighing.
yin su ƙwarai.
Wani lokacin wasu matan dreams ɗinsu yana clouding judgment ɗinsu.
Sosai.
Ai so nake in zama kamar Hafsa because Hafsa tana wani certain abu da yaranta ta bunƙasa, ni ma so nake in zama kamar Hafsa. Hafsa za ta iya yi ta tsallake, ke kuma ƙaddaran ya zo ya faɗo kanki. Kin tona ma kanki asiri. Ba a fata ki zo media kuma kina a taimaka a harhaɗa.
A harhaɗa.
Kin ga ai ta koke-koke.
Ai ta koke-koke ma kai ana kuka.
To, ai ta koke-koke ana kuka, ana nadama.
Kuma ke kika ja a kanki.
Duk da dai mun san ko yaronka na media ko baya media, idan Allah ya ƙaddara maka, kamar case ɗin yarinyar can 'yan makaranta da class teacher ɗin ta yi waye, kin ga ita wannan ba ma a ƙaddara, but as
Ƙaddara. Akwai ƙaddara. Haka ne, haka ne, ƙaddara. Ƙaddara.
Wannan kaddara ne, amma akwai kuma ganganci.
yawa, amma as much as you can ka san cewa in abu ya faru daga Allah ne 100%, ka yi iya bakin ƙoƙarinka.
Akwai ganganci, haka ne.
Amma mu cire son zuciya, mu cire neman popularity, mu san abin da ya kamata yawa, mu san abin da ya kamata mu yi.
Cire son abin duniya.
Ba wai komai ba ne dan wannan da wannan suna yi, ni ma sai na yi. Su wannan da wannan sa iya yi su tsallake, ni kuma ƙaddaran ya faɗa.
Dama an ce wai abincin da abincin wani gubar wani.
Yauwa, abin ya faɗa.
Sosai ma.
Ko evil eye ma ya ishi mutum.
Akwai. Kuma an ce gaskiya ne.
A al'ain haq.
Ko evil eye ma ya ishi mutum.
Gaskiya ne.
Ko ba a ɗauke maka
Al'ain haq.
Asma'u, gare ki.
yaro ba, evil eye ma ya ishi mutum.
To, ni dai abin da zan faɗa in ƙara a kai shine ke as uwa, number one job ɗinki a duniya kafin komai shine protect your kids.
Wai tsaya Asma'u, ban katse ki ba.
Ba wani.
Wai me yasa duk kuma kuka tashi sai ku ce uwa, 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 uwa? A'a. Shi uban nan fanko ne?
Shi kuma uba fa.
Hoto ne?
Ai ba duk inda tsaya, tsaya.
Shi fa yana cikin gidan nan fa ake yi.
Shi yake ma
Ai ba ki san wani
Yana nan.
shi
abu ba.
Oh, idan an tashi koke-koke shi a zaki ga an ɗan yi wani haka ana kuka jikin shi shi ma a'a.
yake saita kamera. Shi yake saita kamera.
Kai, Allah ya kiyaye.
Yana fa nan shi ma yana ji yana gani. Baya nan ne
Gaskiya
Ai baki
lokacin da zaki ta yi?
responsibility ɗin kowa ne.
a'a, tsaya, amma a'a, tsaya mu kalla
To dan Allah ki haɗa ki ce as uba as uwa ki jaddada
As parents,
reality.
oho.
Mu kalla reality yanzu ko shine ba wai na ce ba uba ba, but in most cases uwa ce take tura yara irin wannan abun.
yawa.
Shi zai goyon miki baya saboda shi ma wannan suna
Amma fa Hafsa ma ta ce maza ma na yi. Suna yi. Ko?
Kuma kin san focus ɗinmu yau content creation ne.
yi, amma da kankantan nan, daga kankantan nan content wannan ɗin
Kafin ki samu content creator namiji ɗaya, kin ga
Namiji gaskiya.
sai kin ga mata ya kai nawa.
mata.
Kin gane me
To wai zaman gida ne yake kawo musu haka ne?
Kwaɗayi.
Kwaɗayi ne.
Ko zaman ikon Allah.
Kwaɗayi ne yake kawo musu haka, ba zaman gida
Da son yin
Da kuma dai kisan
ba.
rayuwar wata ko?
influence, kaga kana zaune baka komai, baka kana zaune baka komai, kaga wani yana yi.
Da son popularity.
Kin gane, zai zo yana baka sha'awa, zai ga to me ne a ciki, wayan nan ne fa shine zaka ce
‘Yar kamera ce da ring light.
Gaskiya mata a nemi abin yi.
zaka yi.
Kuma babu duniyan ƙarya kamar social media.
Babu shi.
Za ka je kawai ka je ka ga wancan ya baɗa foda ya sa wata filter can, sai ka ɗauka wani abu a je a gani ne.
Wata ke je gidanta ba yadda take.
Meanwhile ba shi ba shi ba ne.
Wallahi ba yadda take.
Sai ki je ki kai kanki ki baro. Cinikin biri a sama haka kawai ki miƙa abu most
Gaskiya.
Wasu ba da 'ya'yansu ma suke yi ba ai.
treasured price ɗinki. A'a, ana haya ai.
Wasu ba da 'ya'yansu suke ba. Wata ba mata da auren balle ta samu 'ya'yan.
Ana haya ai.
Amma tana content creation da yara.
Amma tana
A'a da Allah fa.
Ita brand ɗinta kenan.
Yes. Yes. Ai social media is a farce.
Iko.
It's a big fat lie.
To gaskiya dai kuna abin mamakin yayi yawa gaskiya.
live it at your own risk.
Ni dai gaskiya a shawarce, a gurguje, abin da nake so in faɗa shine iyaye su tabbata kuma su yi dinga la'akari da cewa 'ya'yan nan amana ne Allah ya ba mu.
Gaskiya.
Kuma kiwo ne da sai an tambaye mu. Ko baka mutu ba ma da ranka, in kai wa yaro wani abu da in ya girma ya zo ya gani, ai social media never forgets.
It doesn't.
Never forget.
Za ka zo ka yi bidiyo ko ka yi wani abu da ya danganci yaronka, sai bayan ya girma ya zo ya gani, ɗanka ya zo yana jin haushinka a cikin zuciya, to ina amfanin shi?
Ba shi babu.
Ba shi da amfani.
Wallahi gaskiya ba shi da amfani.
So duk abin da kake tunanin cewa nan gaba wannan ɗan ko wannan 'yar yaya za su yi reacting, baka sani ba, gara ma ka haƙura.
Haka ne.
Gara ka haƙura.
To masu kallon mu, sai in ce lokaci yayi, ba don mun so ba, don wannan maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci wanda muke fama da shi a cikin gidajenmu. To an ce dai gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah, kuma kamar yadda muka faɗa a wannan shiri muka jaddada, 'ya'ya amana ne a wurin iyayensu.
Tsoron Allah.
So da fatan za a kiyaye domin a samu a gudu tare kuma a tsira tare. Da haka za mu tattare maudu'in shirinmu na wannan makon na mata a yau, sai mu ce ku kasance tare da mu a wani makon domin jin me za mu zo muku da shi. Ni Aisha Umar Jajere da na gabatar da shirin a tare da ni, to 'yan uwana sai mu musu bisalam.
Masu kallo, bisalam.
Ma'asalama.